والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, iyayena, shehunaina, malamaina, yan uwana almajirai, ina mana sallama ta addinin Musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da nuna mana wannan lokaci, shekara kwana, kuma wancan shekarar ne Allah ya albarkace ni zuwa wannan zawiya mai albarka, zawiya da muke alfahari da ita, muke maudu'i a wannan waje. Yau gashi Allah ya sake haɗa mu a nan wannan shekara akan maudu'i na falalar kwanaki 10 na Zulhajji, wanda shi ne yanzu muka sa a gaba insha Allah. Domin yau muna 4 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 6, 2020 miladiya. Alhamdulillah, kamar yadda a cikin takarda aka bani minti 30 a wannan waje, to insha Allah muna fatan Allah ya ba mu daman kiyaye wannan lokaci, kuma Allah ya amfana da mu abin da za mu yi a wannan waje. Yan uwa, kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci wannan watanni, wannan kwanaki 10 da wata aya a cikin Suratul Hajji, aya ta 27 a Suratul Hajji, inda Allah yake cewa: "Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat." Yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Wato su kasance masu ambatan Allah a kwanaki ababen sani. Duk da an sami saɓanin fahimta game da wannan aya, don Imam Malik, Allah ya yarda a gare shi, ya ce ayyaman ma'lumat su ne daga ranar suka zuwa kwana 3 bayan su, su ne ayyamal ma'lumat. To amma Ibn Abbas, Allah ya yarda a gare shi, shi kuma yake cewa ai ayyamal ma'dudat su ne ayyamal, wato ayyamal ramli, ayyamal tashrik, kwanakan yinin nama. Amma ayyamal ma'lumat su ne ayyamal ashr Zulhajj. Akwai wata aya da Allah ke cewa a cikin Suratul Baqara, aya ta 203, Allah na cewa: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Wannan ayyamin ma'dudat shine aka sami yalwatawa sani tsakanin Imam Malik da Imam Shafi, wanda Imam Malik ke cewa ai ayyamal ma'dudat nan, kwanaki abin kidanyawa, su ne daga ranar suka zuwa kwana 2 mai biye da shi, mai biye da su. Ka kwana 3 daga suka zuwa kwana 2. Amma Imam Shafi ya ce a kwana 3 ne, saboda faɗin Allah da yake cewa: "Faman ta'ajjala fi yawmaini Fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wannan ya zama kwanaki uku, ayyamul ma'dudat. Shi kuma Malam Ikrimatu ya tafi akan cewa ayyamul ma'dudat su ne kwanukan yinin nama, ayyamut tashrik. Kuma wannan kabbarorin da ake yi tun daga azahar ɗin ranar suka har zuwa 4, Asabar ɗin 4 ga, wato kwana 4 bayan ranar suka, shine ranar Asabar farko, shine kwanukan jifa. To shine Allah yake nufi a dinga kabarbari a wayannan tsakanin sallolin. To inda aka sami wayannan kwanaki 10 nan, wanda shine aka ce mu zo yi maudu'i bayani a kansu, shine hadisi Ibn Abbas, Allah ya da gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ni ayyam al-ashr. Qalu ya Rasulullah, wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Hadisi Ibn Abbas, Allah da gare shi, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanaki, babu wani kwanaki mafiya soyuwa a wajen Allah wanda za a yi aikin Allah a cikinsu irin kwanaki 10 na watan Zulhajji. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, har ma wanda ya fita yaƙi saboda ɗaukar addinin Allah, shi ma bai kai su ba? Manzo Allah ce, har shi, sai dai idan ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo ba, wato ya shahada a can. To shine kaɗai wanda ya fi wa'annan bayan Allah da suke raya wa'annan kwanaki 10 na watan Zulhajji. To a wannan hadisin ne aka samu cewa lalle wannan kwanaki 10 suna da girma, suna da mahimmanci a wajen Allah. Saboda haka malamai suka tafi akan cewa idan wannan kwanaki suka zo, to a yawaita yin azumi, a yawaita yin zikiri, a yawaita yin salatin annabi, a yawaita yin sadaka, a yawaita yin karatun Alƙur'ani da sauransu da sauransu. Wannan kwanaki 10 su suke ɓaci ne da ranarsu tun daga hudo rana zuwa faɗuwarta. Akasin ƙarshen watan Ramadan, 10 ƙarshe, su kuma falalarsu daren. Amma wannan kwanaki 10, safiyar rana kenan, a nan ne falalar take, tun daga hudowar rana zuwa faɗuwarta. Saboda haka ne ya zama da waɗanda suke Makka ma, idan wannan kwanaki sun zo, to suna yin abubuwan alkhairai a wannan ranar, har ma azumi an so wanda yake Makka shi ma ya ɗauki azumi tun daga watan farko har zuwa ranar tarwiya, lokacin za a fita Mina. To daga nan ne kuma zai ajiye domin ci da sha a can, shine aka fi so har zuwa Arafa. Saboda me? Saboda ya ribaci wannan gwalagwalan lada wanda Allah ne kaɗai ya san abin da bawa zai samu yayin da ya raya wa'annan ranaku guda 10. Me yasa aka ce guda 10? Ai har ranar sallah, har ranar sallah, wannan azumin da ake yi na yan awa 2 ko awa 3 ake riƙe baki, to shi ma yana da muhimmanci. Ba a so a ci komai har sai an je idi an dawo. Wanda yake da dama zai layya, ana so ya zama na ya fara Karya wannan azumin nasa, ƙwarai azumin nan nasa da hantar wannan dabba. Amma dai abin da aka so ya zama ne kare sa komai a bakinsa har sai ya dawo daga idi. Saboda haka wayannan kwanaki guda 10, yan uwa masu girma, mu gode wa Allah, mu Tijjanawa. Domin me? Domin Tijjaniya ta sa wato aikin da muke a cikinta, duk wani abin alkhairi da aka ce in ya zo a ribaci kaza, a ribaci kaza, a ribaci kaza, to sai ka ga wannan abin ya zo ya same mu muna yi dama, ya zo ya fita, ya fita ya ban muna yi dama. Sai mu gode wa Allah. Wannan kwanaki 10, abubuwan da lissafa muku da ce yana da kyau a ce ana yi. To idan ka duba Tijjanawa, dama abin da muke kenan kullum, muna zikiri kullum safe da yamma. Haka ne? Muna istighfari kullum safe da yamma. Muna salatin annabi kullum safe da yamma. Sannan kuma ga wazifa kullum. Sannan kuma yanzu mai muka gama zikirin juma'a ko? Idan kwanaki 10 suka za su same mu dama, ko a samu juma'a biyu ko a samu ɗaya. Amma zikirin Allah kullum cikin sauƙi. Ga karatun Alƙur'ani wanda Maulana Shehu Tijjani a cikin jan hankalin da ya wa mabiyansa yake cewa duk Batijjani kada ya yarda a wani wuni guda bai karanta aƙalla Ƙur'ani izu 2 ba. Aƙalla izu 2 ba a kullum. Shi ne alal aƙalli. Amma mafi akasari kuma har sabu'i ma, wanda yake muƙaddami ana sa sabu'i kullum ya dinga. Sannan azumi, Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya da gare shi har ya koma ga Allah, bai daina yin azumin Alhamis da Litinin ba. Bai daina azumin Litinin da Alhamis ba. Saboda haka kenan azumi ma kusan aikin mu ne, Litinin da Alhamis. Saboda haka idan wannan kwanaki 10 suka zo, za su sami muna azumin Litinin da Alhamis, sai abin da muka kara a kai. Wannan shi ne fa abin da ake so idan wannan kwanaki 10 suka zo, a dage a himmatu akan gudanar da wato abubuwan alkhairi a cikin wannan kwanaki 10. Wata aya kuma tana cewa, "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan yazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, fa ilahukum ilahun wahid, falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salati wa mimma razaqnahum yunfiqun." A wannan aya tana ƙara jan hankali, tana ƙara nuna mana muhimmancin zikirin Allah a wannan kwanaki. Allah ya ce a kowace al'umma mun sanya mata ibada ta yanka da suke yi, suna masu ambatan Allah. Ba mu kaɗai ba ne aka samu daga yanka na wato sallah na layya ba. Kowace al'umma Allah ya bata irin nata, suna ambatan Allah su ma irin wannan kwanakin. Wa yazkuru sallahu ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da muka azurta su na daga dabbobin ni'ima, su ma suna yanka irin wannan abin da muka yanka sauran al'ummata. To ku sani, Allah ya ce fa ilahukum ilahun wahid. Ubangijin ku dai shi guda ɗaya ne. Falahu aslimu, ku jawo zuwa gare shi. Wa bashiril mukhbitina, wa ba bishara wanda suke masu kankan da kai. Wato Allah subhanahu wataala yana magana da masu tawazu. Me yasa sai mu gode wa Allah, yan uwa, cewa lalle wato sufanci ya nuna mana shi ne kaɗai wanda yake tafiya da maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Kankan da kai ba. A duk wanda za ka samu tawaru to ka zo su ce sufaye. To Allah da sufaye ke ma ya ce kai musu albishir masu kankan da kai. Man tawaba rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai to Allah sai ya daga shi. Allah baya son girman kai. Allah baya son ɗagawa. Allah baya son shishigi. Kowa ya ce shi ne, to Allah ne ce ba kai ba ne. To su ne wa'annan fa alladhina asabatu musibatu wa musu alladhina wa Bashir mukhbitin ko idza asabatu ayat aha ba na karanto aya wa Bashir mukhbitin wa falu aslimu wa Bashir mukhbitin. Kaga aya na karanto da kuma ta kuce. To haka Qur'ani yake, Qur'ani haka ji haka ko yawa ajizul khalq kullah. Saboda haka abinda Allah yake cewa shine wasabirina ala ma asabahum, shine ku ce wasabirina ala ma asabahum, su ne masu haƙuri a bisa abin da ya same su na bala'i da masifu iri-iri. Su ne wannan mukhbitin. Wasabirin ala ma asabahum wal muqimis sala, kuma suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa a bisa abin da muka azarta su. Yan wa ciyarwa tana da muhimmanci, tana da girma. Mu kula da ciyarwa, domin Allah yana yawan faɗan ciyarwa a cikin Alƙur'ani. Ciyarwa, ciyarwa saboda girmanta, saboda girmanta. Domin me? Yana daga cikin girman ciyarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai wa kafirai ma azaba ba kai tsaye dan sun saba masa ko da musu abin da ya ce musu ba, sai in har sun daina ba sa ciyarwa, sai da haɗa musu rashin ciyarwa. Kafirai ma fa kenan, kafirai ma fa kenan. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nud'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bid-din hatta atana al-yaqin. Ku duba wannan aya shi mu tunani aka. Allah yake tambaye su, wai me yasa kuka shiga, me shigar da ku sakara ne? Ko kuma mala'iku ne suke tambaya, me kai ku sakaran nan ne? Wuta ce ta kama. Suka ce ba ma sallah ne, kuma suka ce ba ma ciyar da miskinai. Me ya kawo kafin ciyar da miskinai? A Allah ya nuna mana muhimmancin ciyarwa. Ba ma ciyar da miskinai, ka gani? Sannan aka haɗa musu abin da yawa, sannan suka shiga wuta. Musulmi kuwa shi ne zama haƙo idan ya cewa a kullum ina sanar da cewa mutum a gidansa kada ya zama baya cewa ko da kwano ɗaya ne, ko kwano ɗaya zama kana ciyarwa a gidanka. Saboda me? Saboda dafa'i ne, kariya ne gare ka. Sannan kuma ba za ka yi talaucin ciyarwa a gidanka ba, matuƙar kana ciyarwa. A gani? Duba kissa Annabi Suleiman ko sa Annabi Suleiman ta ishe mu gane muhimmancin ciyarwa. Na shigo da wucin wani abu saboda muhimmancin sa, na sani zan da kan maudu'i. Wata tsuntsuwa ce ta samu Annabi Suleiman, ce ya annabin Allah, wani bawan Allah kullum ya zo, idan dai 'ya'ya suka girma sai ya zo ɗaf ɗaf ya hau kan bishiyar sace mu ɗauke mai tafi. Saboda ka kawo kara wajen ka. Saboda haka Annabi Sulaiman ya ce to wani ya sa aljani ya je kare ta daga biran wannan mutum. Ce kai je ka kare ta. Ta je tuna masa waje tsaya. Ta zo ta yi lokacin wanda ya zo, ta zo ta kwanta, ta yi kwanci, ta yi komai, ta kyankyashe.
'Ya'yan nan suka ya tafiya su furta da wajen Annabi Sulaiman, sai Annabi Allah ya sake ɗaukewa, ya ɗauke. Ya kira wannan aljani, ce kai, ya aka yi ka bari bayan na sa ka aiki har wannan mutum sai ku za ɗauke? Ya sha da Allah, abin da ya fi ƙarfi na. Ina tsaye sai daga mala'ika ya mun banga banga, ya mun banga banga, ya na ɗaukewa. Ya zo ɗauka na kallon sa, ya ce to a kira mun wannan mutum. Aka kira shi, ce kai bawan Allah, me kake yi ne a kullum idan ka fito? Domin ya san da wani abu, annabin Allah ya san da wani abu. Ce me kake yi? Ce shi abin da ya sani, a kullum ya fito yana sadaka gurasa. Kullum ya fito neman abinci ya sadaka gurasa. Ya ce to kin ji, wannan shi ne dalili, matuƙa zai sadaka gurasa ko ke sai da ke abu. Mala'iku ne, mai sadaka ma wanda yake sadaka yake ciyarwa, mala'iku ne masu yin gadin sa. Yasa muke ba da fito in kana ciyarwa, insha Allah wannan kidnappers da ake, Allah ba Allah zai kare ka. Kwarai kuwa, dinga ciyarwa. To ai ga misali, mala'ika ne mai banga, annan aljani ya hana shi. Yawan cewa tana da muhimmanci, tana da girma. Allah ya sa mu dace. Gaba ta farko kenan, dama gaba biyu yake son ya mana za mu tattauna a kai. Wannan gaba ta farko kenan akan falalar kwanaki 10 da hujjoji da inda aka samu wa'annan kwanaki 10 da abubuwan da ya kamata kuma a yi wannan kwanaki 10. Gaba ta biyu shine me hukuncin shari'a a game da wanda zai layya ya yanke farcensa ko ya aski a kwanaki 10 nan, wai mai hukuncin wannan layyar tasa? Domin an sami saɓani akan cewa sun ce bai halatta ba wanda yake da niyyar zai layya a kwanaki 10 nan, to kada ya aski, kada ya yanke farce. Wasu kuma suka ce ba laifi. Wai mai hukunci a shari'ance? To shi ma za mu tattauna a kan wannan don mu sake sanin ya abin yake, domin duk a cikin bayani ne a cikin goma farkon ne. Wato fatawar shi ne hadisi ne na Ummu Salma, Allah ya dawo ita, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ji ya ce man kana lahu dhabhun yadhbahu fa idza halla al-hilala zil hijja lam ya'khudh min sha'rihi wala min azfarihi shay'an hatta yadhi. Wanda yake da abin yanka, wanda yake da abin yanka da zai yanka na layyarsa, sai kuma wata ya kama na Zulhajji, to kada ya aski, kada ya yanke farci har sai ya yanka wannan dabbar tasa. Wata hadisi na Ummu Salma, Allah ya yarda a gare ta. To sai zance zo na Aisha, Allah ya yarda a gare ta, sai take cewa ai wannan hadisin Ummu Salma ba ta fahimci abin da annabi yake nufi ba. Abin da annabi yake nufi shine waɗanda suka ɗauki haramar hajji su ne ba za su yanke farce ba, za su yi aski, amma ba wanda yake zaune a gida ba. Saboda haka ita Ummu Salma ba ta fahimci kada. Sannan take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana shekara 10 a Madina, kuma yana yi wa kansa layya har ahalinsa, amma ba taɓa jin wannan ya fito ko ya aikata wannan ba. Kuma da a ce haka ya tabbata ga annabi, to da sahabbai mun ji sun aiwata wannan abu, sun aikata wannan. Saboda haka Aisha sai ta kore fahimtar Ummu Salma.
Wannan ne yasa a'immatul arba